Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, insha Allah za mu iya cewa cece kuce ta ƙare. Shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma malamin Larabawa da baƙar fata wanda yake zaune a Jami'atul Azhar, wato Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, ya fito ya raba gardama, ya warware zare da abawa game da rikicin da ake yi tsakanin ƙungiyar Izalawan Izala ta Jos da kuma Dr. Idris Dutsen Tanshi akan maganar ƙabadu da sadalu, wato magana kan maganar sakin hannu da riƙe hannu a sallah. Insha Allahu ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanin da shi wannan shehin malami ya yi akan wannan matsala. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan takaitaccen magana ne akan sakin hannu da kamun hannu a sallah, wanda kwanan nan ake ta cece kuce a kansa, kuma mas'ala ce da aka saba rigima a kanta, sai dai rigiman talafa ta taso. Mutane da yawa sun tuntuɓe ni suna son ƙarin haske a kanta, shi yasa nake wannan takaitaccen bayanin. Shi kama hannu a sallah, ƙabdu kenan, da sake hannu wato sadlu kenan, dukkaninsu suna da asali a addini, suna da madogara a addini. Kowa yana da yadda yake karanta matsalolin addini, yana da yadda yake fahimtar su. Ta ƙarƙashin yadda yake karanta addini, yana da hanyar da yake bi wurin zaɓar abin da ya fi natsuwa da shi. Wanda ya zaɓi yin ƙabdu a sallah ya yi riƙo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma bai halasta ya muzanta ma wanda bai yi riƙo da ita ba, saboda shi ma yana da madogara. Hakanan wanda ya yi riƙo da sakin hannu a sallah yana da madogaran da ya dogara da shi, shi ma ya yi riƙo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai halasta ya muzanta ma wanda ya riƙo da ƙabdu ba. A wannan matsalar da aka tada ita yanzu, kusan tashaddud da zafi ya fi fitowa ta ɓangaren masu ƙabdu. Ban ji tashaddud da zafi wajen masu sadlu ba. To mu abin da muke yaƙata gaba ɗaya shine zafafawa akan matsalar da take da fuska biyu a addini. Matsalar da take da fuska ɗaya nan ake zafafawa, amma mai fuska biyu don wani ya ɗauki abin da ba shi ka ɗauka ba baya halasta a hankalce, a ilmance, a addinance ka zafafa. To masu zafafawan ɓangaren ƙabdu suna nuna cewa sakin hannu a sallah bid'a ce da ba ta da asali a addini. Har akwai waɗanda na ji suna cewa ma sakin hannu a sallah sallan Kiristoci ne. Akwai waɗanda sukan ce Annabi bai taɓa sallah ya saki hannu ba. Akwai waɗanda suka ce annabawan Allah ma ba su taɓa sallah sun saki hannu ba. Duk waɗannan ba maganganu ba ne na ilimi. Duk wanda yake karatun fiƙihu, duk wani musulmi ya san cewa hukunce-hukuncen sallah a fiƙihu ake karanta su. Duk wani musulmi da yake karatu ya san cewa komai na addini yana da ɓangaren da ake karanta shi. Ilmul hadis daban, ilmul fiqh daban. Ilmul fiqh yana koma ma hadisi, yana dogara da hadisi, amma a sanda za mu san meye sallah, me ake yi a cikin sallah, a istilahance, a ilmance, a ilmul fiqh ake karanta sallah. To duk wanda ya koma ma littafi na fiqh a kowane mazhaba, ya zaɓi duk mazhabar da yake so, a cikin abubuwan da ake a sallah akwai abin da ake ce masa farilla, akwai abin da ake ce masa sunna, akwai abin da ake ce masa mustahabbi. Da sunnan da mustahabbi duka suna koma ma, da farillan da sunnan da mustahabbin duka suna koma ma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ita farilla ita ce abin da idan ba a yi ta ba ta kowane hali sallah ya ɓaci. Ba a rangwame a kanta, kamar sujjada da ruku'i da karatun Fatiha. Ita kuma sunna ita ce wanda idan ba a yi ta ba ana gyara sallan da sujjadar rafkanuwa, ana mata sujudu sahwi, kaman karatun sura. Shi ko mustahabbi shi ma sunnan Annabi ne, sai dai akan kira shi da suna sunna gairu mu'akkada. Ita kuma ba a mata sujudu sahwi. To ka karanta duk littafin da kake so na fiqihu, ka duba masu tabbatar da qabdu a cikin wayannan abubuwan guda uku, a ina suke sa qabdu. Shin qabdu farilla ne a sallah? Ijma'i ba wanda ya ce farilla ne.
Shin ƙabdu sunna ce mu'akkada? Shi ma ba wanda ya ce sunna ce mu'akkada. Inda wanda ya ce sunna ce mu'akkada, to yana wajabta ya ce idan ba a yi ba sai an yi sujjadar rafkanuwa. To za mu iya cewa duk waɗanda suka tabbatar da ƙabdu sun yi ijma'in cewa yin ƙabdu mustahabbi ne, ma'ana sunna ce gairu mu'akkada. Me ma'anan sunna gairu mu'akkada? Abun da Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci yana yi, wani lokaci baya yi. Ita kuma sunna mu'akkada ita ce wanda Annabi bai taɓa barinta ba, muwazaba, wanda Annabi ya yi muwazaba a kanta. To ƙabdu za mu iya cewa malamai kusan sun yi ijma'in cewa Annabi bai yi muwazaba akan ƙabdu ba, wani lokaci yana yi, wani lokaci baya yi. Domin da a ce Annabi ya yi muwazaba akan ƙabdu, da ta zama sunna mu'akkada wadda in ba a yi ta ba sai an mata sujjadar rafkanuwa kamar karatun sura. To in dai ya tabbata cewa ƙabdu sunna ce gairu mu'akkada, to ita kanta ƙabdun tana tabbatar da sadlu, domin akasin ƙabdu shine sadlu. A ƙarƙashin wannan ne nukan ce a wurin tattaunawa, duk hadisan da suke tabbatar da ƙabdu suna ishara akan tabbatar da sadlu, saboda duka an harhaɗa su an tafi akan cewa sunna ce wadda Annabi bai muwazaba a kanta ba. Kusan waɗanda suke cewa Annabi bai taɓa sallah ya saki hannu ba, kusan zaka same su ba faƙihai ba ne, ba su daga cikin faƙihan da ake koyan fiƙihu a wurinsu, kamar Nasiruddin Al-Albani, malamin hadisi ne, har 'yan uwansa waɗanda suke aƙidansa fiƙihu da sauransu suna cewa ka a ɗauki fiƙihu a wurinsa. Malaman Wahabiyawa da yawa sun yi ishara akan cewa ba faƙihi ba ne. To cewa Annabi bai taɓa sallah bai saki hannu ba, ma'ana cewa Annabi ya yi muwazaba a kanta. Ma'anan haka na nuna cewa wanda bai ƙabdu a sallah ba akwai sujadar rafkanuwa a kansa. Ba faƙihin da ya ce haka. So saboda haka a taƙaice abin da nake so in ce, duk wani abin da ke tabbatar da ƙabdu yana tabbatar da sadlu. Duk wanda mutum ya ɗauka ya kamata ya sani cewa addinin nan ba nashi ba ne, na Allah ne. Saboda haka kada ya farlanta ma mutane abin da Allah bai farlanta musu ba. A sanda ka ɗauki wani abu ka ga shi ka natsu da shi, to ka riƙe shi da kyau. Wanda bai ɗauke shi ba, in ma za ka tattauna da shi domin ka nuna masa zaɓinka ya fi nashi, ka yi sa ta hanyar da ta dace cikin tausasawa, cikin laƙafawa. Musamman ma daga cikin waɗanda ake rigiman da su akan wannan matsalan ba tare da kama suna ba, na ji wani bidiyo nashi da yake cewa ita sunnar Annabi ta taƙaita akan abin da Annabi ya muwazaba a kansa. Ma'ana duk sunnan da Annabi ya yi so ɗaya ko so biyu bai tabbata yana yi ba, shi a wurinsa ba sunna ba ne. A ƙarƙashin wannan ne ma ya ce rawani ba sunna ba ne saboda Annabi bai lizumce ta ba. To a ƙarƙashin wannan shi ma za a iya masa ilzami a ce masa ita ma ƙabdu ba sunna ba ne a mazhabarsa saboda Annabi bai lizumce ta ba. Akwai sallan da Annabi ya yi ya saki hannu, akwai sallan da Annabi ya yi ya kama hannu. Bai yi muwazaba a kanta ba, domin da ya yi muwazaba a kanta kamar yadda na faɗi a baya, da ta zama sunna mu'akkada wanda in ba a yi ta ba sai an yi sujadar rafkanuwa. Saboda haka ina kira ga 'yan uwa duka masu yin ƙabdun da masu yin sadlu su sani duka addini na Allah ne. Abin da ma ke da fuska ɗaya, Allah ya ce la ikraha fid din, ballantana abin da yake da fuska biyu. A sanda kake so kai kira zuwa ga fuskar da ka zaɓa, ka yi shi ta hanyar da ta dace, ba tare da zafafawa ba, ba tare da cin mutunci ba. Wannan asalib ɗin da muke yi asalib ne da ba na ilimi ba, wanda muna da buƙatar ko da ba a iya zama duka an haɗu ana yin yadda ya dace ba, a samu waɗanda suke kwatanta yadda ya dace. Muna fatan Allah ya ganar da mu gaskiya. Shi kullum abin yadda yake kasancewa, ina tunawa da cewa lokacin ina yaro shekaru da ya gabata, za ka ga cewa masu ƙabdu su ne suke neman masu sadlu su karɓe su. Ma'ana farkon zuwa ƙabdu ƙasashen Hausawa, musamman bayyana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yarda, su masu sadlu ne suka ƙi yadda da cewa ƙabdu na da asali a addini. Aka yi ta rigingimun da ake yi. Har Shehu Ibrahim littafin da ya rubuta ma, kamar littafin na so ya ce shi ma ƙabdu fa yana da asali a addini, ba sadlu kaɗai ke da asali ba. Ma'ana ba Shehu yana rusa sadlu ba ne gaba ɗaya, a'a, yana so ya tabbatar ma masu sadlu cewa ƙabdu ma na da asali. Ko sunan littafin idan muka duba, Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada, ma'ana kada a rinka zargin wanda yake yin ƙabdu saboda ƙabdun shi ma yana da asali.
Ba wai yana rusa sadlun ba ne. To yanzu kuma abin kamar ya juye, masu ƙabdun ne sun ƙi su yadda cewa sadlu yana da asali a addini. Wanda ga sunan littattafan hadisi a ciki, kusan duk abubuwan da ake yi a sallah an naƙalto su daga wajen manzon Allah ta aiki ne. Ba annabi ya ce ai ƙabdu ba da hadisi ƙauli. Ba annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk kusan ayyukan sallah an ga annabi na yi ne aka sufanta, ba shi ne ya ce ba. Annabi ya yi sallah ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli. Kowane sahabi ya rawaito yadda ya ga annabi yana sallah. Kowane sahabi ya rawaito abin yadda ya ga annabi yana sallah. To sahabban da ya tabbata cewa suna sallah su saki hannu sai ka gaji da irgawa. Tabi'an da suke sallah su saki hannu sai ka gaji da irgawa. Hakanan tabi'ut tabi'in. Ba zai taɓa yiwuwa duk waɗannan su haɗu akan cewa sun san annabi ƙabdu yake yi ba, su kuma su ƙi yin sadlu. In dai kana harka da karatu ka san cewa ko da madogaran mai rauni ne, sadlu shi ma yana da asali a addini, ba ƙabdu kaɗai ake da shi ba. Muna fatan Allah ya ganar da mu, ya yalwata ƙirjinmu, ya azurta mu soyayyen juna. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Alhamdulillah ‘yan uwa, Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari kenan aka saurara, malamin nan da yake a Jami'atul Azhar, ɗan Najeriya kuma malamin Larabawa da kuma baƙaƙen fata, inda ya fito ya warware zare da abawa, an ji yacca ya ba da hujjoji game da shi game da sakin hannu da riƙe hannu a sallah, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa mai amfani da abin da malam ya koyar, kuma Allah ya sa a wannan bayanin nasa ya zamo kowane ɓangare ya ɗau darasi, abubuwa sun lafa, rikici ya lafa, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.